Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Bayan halartar bita a ƙasashe da dama irin ƙasar India, ƙasar Uganda da ƙasar Gambia, na samu halartar wannan bita kuma na dawo wa da al'umma ta tsaraba akan matsalar da ke damunsu da ta shafi hepatitis B. Wannan cuta a yanzu tana yaɗuwa kamar wutar daji a cikin mutane. Shi yasa masana ilimin kimiyya na magungunan gargajiya suka haɗa bita, wanda ni ma na samu halartar wannan bita na kuma ƙara zurfafa ilimi akan wannan cuta. Saboda haka mun fitar da maganin da muke kira Hepacure, wanda ake amfani da shi sati 3, in yayi tsayi wata 1, ana rabuwa da matsalar hepatitis B da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Tare da inganta maganinmu na Kilinza, wato shakundum maganin da duniya ta bashi kyautar girmamawa saboda yanda yake warkar da mutane, maganin da ke magance dukkanin wata larura ta al'aura ga namiji da kuma mace, musamman ga waɗanda suka samu kansu a yanayi na biya wa kai buƙata, hakan ya haifar musu da cututtuka. Ga maza wasu yana sa su matsala na rashin aihuwa, ga mata yana haddasa musu cututtuka da yawa irin ƙaiƙayi da kuma jin zafi lokacin sunna da kuma fitar farin ruwa da dai sauran abubuwa na al'aura, cututtukan da ke damun mutane na yau da kullum. Maganinmu na Kilinza bai da na biyu har yanzu, magani ne da ke ci gaba da samun tagomashi a faɗin duniya. Babban ofishinmu yana nan a cikin birnin Kano. Muna da ofis a Lagos, Abuja, Yola, Daura, Funtuwa, Jalingo, birnin Minna, sai sabon ofis ɗinmu da ke birnin Katsina da kuma Maiduguri. A ƙasar Nijar muna nan a Niamey, Maradi, Agadas, Difa, Tawa, Arlit.
A ƙasar Ghana muna nan a Accra da birnin Kumasi, sai ƙasar Cote d'Ivoire muna nan a birnin Abidjan, sai ƙasar Libya muna birnin Tripoli, sai kuma ƙasar Benin muna nan a birnin Kwatano. Kamar kuma muna nan a Douala da kuma birnin Ngaoundéré, sai ƙasar Chadi muna nan a cikin birnin N'Djamena. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a birnin Makka.
Ba mu tsaya iya magance waɗannan matsaloli ba, muna magance matsala na jinnu, ko matsala na sihiri, ko matsala na hawan jini, ko na ciwon suga, ko matsala na sikila, magungunan ƙarin mahaifa da kuma sauran cututtukan da ke damun mutane. Duk wanda ke da wata matsala ko larura ko cuta, ka zo ka same mu ko kai mana magana ta lambobin da muke badawa. Duk ƙanƙantar abin da ka siya a gurinmu, cikin hanzari za mu iya aika maka maganin ko ina kake a faɗin duniya.
E3 Data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data a kan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 Data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 Data.
Makan yi gaba ta yi E3 Data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 Data.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga ko ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Ba zan iya ba, na gaji wallahi.
Kai mere ji na-arahụ ụra ebe a? Ejiofor, ka ị na-eme ebe a? Lekwa moto m buru kemgbe. Ị chọghị ịrụ ya?
My body dey pain me.
Ebi ń pààyàn fa.
Ẹ jọ̀ọ́, ẹ má bínú, rẹ̀ mí.
Ẹ má dara yín láàmú, mo lóògùn ẹ̀ mọ́ ń bọ̀.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je duk inda zani. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe, manya ku sha, ga Rizoli Cafe, yara kuma ku.
Ah! Rizoli Cafe ọ maka. Rizoli Cafe, ịṅụọ ya na-enwukwu mgbu, ịrụcha ọrụ ugbo ịpụta, ị nwere onwe gị, nwee chim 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 chim.
Èmi ò lè fi Rizoli ṣeré o.
Ó dáa, ó máa ra yá gágá.
Rizoli Cafe.
E ɓeyda sembe ɓandu.
Rizoli Cafe.
Da gaske yana ƙara kuzari.
Sannan kuma ga daɗi a baki.
Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala ganda ba ta riƙe ni.
Rizoli Cafe.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
We're going to say economics. What is economics this semester? Okay, so here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable, duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data, tushen sadarwa, sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data, tushen sadarwa.
Amma ya jikin naki?
Umma, wallahi da sauƙi, sai ka ce ba ni bacci na haihu.
Alhamdulillah, haka nake son ji. Masha Allah. To, gaskiya na so ne miki magana a baya, amma gudun kar in yi laifi ya sa ban yi miki magana ba domin lokacin kina cikin idda. To amma yanzu lokaci yayi da ya kamata in yi.
Ina jin ki, Umma.
Shin Sumayya, kina son Aliyu? Ina nufin har yanzu kina son Aliyu?
Umma, wace irin?
Ina nufin kina son shi har yanzu?
Eh.
Kina nufin irin sosai ɗin nan kike son shi?
Umma, ina son shi sosai.
Alhamdulillah. Shikenan. Ina so ki bani goyon baya kuma ki amince da abin da zan yi.
To Umma.
Zan kira Aliyu a daren nan. Idan har yana son zai aure ki ya zauna tare da ke kuma ya shirya, ina son gobe zuwa ɗaura muku aure. Amma idan mahaifinki ya amince.
Umma, yau fa na haihu.
To sai me? Amincewarki kawai nake buƙata.
Maimuna, ba mu yi gaggawa ba kuwa?
Ba mu yi gaggawa ba, baban Sumayya. Hakan shine daidai, domin shine zai maganin duk wasu maganganu da za su taso.
Maganganu fa kika ce, Maimuna. Aiko yanzu za mu jawo maganganu ai ta cece ku ce. Haba Maimuna, fi sabilillahi. A ce yarinyar nan ta haihu yau, mu kuma gobe mu tara jama'a a ɗaura aure. Ki ce ba mu jawo maganganu ba? Ki yi tunani mana.
Wannan auren fa ba na gayya ba ne. Za a yi magana da Aliyu ne, idan ya amince, iyayensa sun amince, shikenan kawai sai ya kawo sadaki a nemi shaidu a ɗaura musu aure, babu wanda ya sani daga Allah sai mu. Ko da an sani fa, ni a gurina babu komai, ba wani abu ba ne dan an sani. Fata na kawai a raba ta da wancan gidan, domin kana kallon fa irin abin da suke ta kai kawo fa tun da ta haihu fa, kana kallo waya ba yankewa, har fa bidiyo call aka yi fa dan a ga yaron nan. Hatta mai martaba da kanshi sai da ya kira bidiyo call aka nuna masa yaron nan yana ta wutsil wutsil. Kuma hakan ba wani abu ba ne, nuna alamu ne na fasan ta koma wa wancan gidan da ta wahala ta shiga kunci da tashin hankali.
Amma abin da nake so.
Ko dai kana son ta koma ne?
A'a, ba so nake ta koma ba. Amma ni so nake da ni da ke mu kalli abin ta mahanga mai kyau. Mu jinkirta Sumayya ta yada wanka. In yi so sai mu dawo mu dubi menene maslaha, me yafi dacewa. Gaggawa fa aiki ne na shiɗan. Ni ban san mu yi abin da za a je ana yama ɗiɗi da mu ne.
Baban Sumayya, wallahi ba za su daina safa da marwa tsakanin gidanmu da nasu ba. Ba zan yi maka dole ba, domin kai uba ne a gurin Sumayya, kana da iko da ita. Don haka duk abin da kaga yayi daidai da hukuncin da kaga ya dace ka yanke. Amma dai ka tuna irin rayuwar da yarinyar nan ta yi a gidan. Haba, haba dan Allah. Gidan da aka yi mata sharrin kisan kai, aka kai ta prison aka ajiye ta ita kadai. Sannan kuma shi Abba ya ba umarnin iyayensa ya rabu da ita. Wannan gidan shi kake sha'awar ta koma? Haba dan Allah. Amma shi kenan. Ba ni da wata abu, ba ni da wani abin cewa. Da abin da ka ce shi kenan.
Maimuna, koma me zan ce a matsayina na uban Sumayya, ai shawarar ki ita ma tana da kyau saboda aiki ma uwa ce. Kuma ni kaina yanzu na kalli ko na tuna irin ukubar da Sumayya ta sha a gidan nan. Ba ma ita ba, har mu da muka yi ta zirga-zirgar zuwa prison da police station, mu kanmu mun sha wahala. Shi ko uba mai ƙaƙili mai lafiyayyen hankali ba zai cusa 'yarsa a inda za ta sha wahala ba. Ita fa duniyan nan ba komai ba ne. Mu nema ma 'yan farin ciki shi ne. Don haka ina ga tun da ba haramun ba ne, zan kirawo Aliyun da kaina yau. Idan har sun aminta a ɗaura auren nan kawai wutar ta mutu. Ai duk da ni mahaifin Sumayya ne, ai ke ma uwa ce. Yana da kyau a ce tare muka haɗu muka yi shawara abin da ya dace mafi alfanu akan 'ya'yanmu. Ai tun da gaskiya kika faɗi ba zan ƙi ki ba. Ai abin da zai mun daɗi ina son yi maki. Da Allah shiga kicin ɗin yanzu ki ƙarasa abin, shiga kicin ɗin nan. Na zo na tare ki to jiki.
Kilishi halin ki sai ke. Halin ki sai ke. Amma fa kar ki manta. Idan mai martaba ya tabbatar da cewar zubar da hawayen nan da kike yi ba na farin ciki ba ne, na bakin ciki ne, ba zai sake kallon ki da sakakkiyar fuska ba. Ina tabbatar miki da wannan. Ko dan an samu karuwa ki zo kina ta kuka, wato kukan naki ma na bakin ciki ne ba ma na farin ciki ba ne.
Ka je ka faɗa mishi Zanna. Ka je ka ce mishi ina kuka saboda Abba ya samu karuwa.
Ke ma kisa ba zan gaya masa ba. Amma dai ki ji tsoron Allah kilishi. Wannan ya zama miki aya. Duk abin da Allah ya shirya wallahi ba wanda ya isa ya wargaza shi sai Ubangiji da ya shirya kayansa. Duk tsana da gaban da kike nuna wa yarinyar nan, gashi ta haifi ɗa namiji. Idan Allah ya raya shi, idan dukkanmu muna cikin rayayyu yaron nan ya tsohon rai, Ina tabbatar miki da cewar insha Allahu sai yayi mulkin gabas.
Zanna, kai kanka ka san ba zan yi kuka na zubar da hawaye akan Abba ya samu karuwa ba. Da wata matan daban ya aura ya samu karuwa da ita, wallahi da sai na fi kowa farin ciki.
Kilishi, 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 sau nawa na kira ki? Har yanzu da sauran karatun ilimin tauhidi a kanki. Allah fa shi yake fitar da matacce cikin rayayye, kuma ya fitar da rayayye cikin matacce. A rayuwar duniya babu irin ayan da Allah bai bari ba saboda ire-iren kilishi. Yanzu ki gaya min, waye zai miƙe a gaban Ubangiji ranar lahira, ranar maliki yawmiddini, ya ce shi sarki ne ko ɗan sarki ko jikan sarki? Wallahi babu. Haba, yaushe zaki hankali ne? Yaushe zaki mallaki hankalinki? Yaushe zaki hankali da kilishi fi sabilillahi? Kai.
Zanna, ba zan taɓa son yaron nan ba a rayuwa. Har abada. Wallahi uwarsa ta ja masa, na tsane shi.
Ai sai ki ta tsanansa. Mai martaba yana can baki har kunne, ya ma sa a yanka sa guda biyu don a yi sadaka. Tun da ya samu labarin nan, kyauta kawai yake ta yi wa bayan Allah.
Wallahi ba zan mutu ba.
Gobe ƙarfe 10 za mu kama hanya. An gama duka sayayya?
Eh, mun siya abin da aka samu, amma sauran suna can suna sayya, ba su gama ba har yanzu.
Okay. Good. Wannan na cikin gida kenan. Sauran sayayyar kuma na waje, musamman za mu fita ƙasashen waje. Din dai mu sayi kayan suna da sauransu da insha Allah.
Wannan gaskiya ne. Allah ya taimaki sarki baban sarki.
Ranka ɗe, samun ƙaruwar na baka dubi har fuskar ta fara sakewa. Malam gasaje ya fara sheƙi kamar wani turare ɗan goma.
Ashe ba ni kaɗai na kula ba.
Ba ka daina zolata, ka daina zolata. To wuce duk ku tafi sai da safe. Sai da safe. Ku yi bacci saboda da wuri za mu tafi.
To shikenan.
Eh, ku tafi sai da safe.
Amma magana sheƙin fa gaskiya ne.
Na ce ban so a yi dama labarin duniya ke wata rana a yau darawa.
Umma, ita Sumayya an tambayi amincewarta?
Eh, sai ma da ta amince sannan aka kira ka.
Baba, idan babu damuwa, da Allah ina so in ganta ko da na minti 1 ne.
Waye kuma?
Gaskiya sai dai baƙo.
To ai yau baƙi ake ta yi a gidan ko? Waye shigo mana?
Assalamu alaikum.
Bari an kai wa Umma.
Amin wa alaikum salam. Aliyu.
Sumayya, a yau shari'a ta bani dama, iyayenmu sun bani dama in yi magana da ke. Sumayya, ina son ki. Ba kuma zan taɓa daina son ki ba. Har yanzu zuciyata ta ƙi ta bani dama an karɓi soyayyar wata ya mace.
Har yanzu ke ce a cikin gurbinta. Wallahi Sumayya ina son ki. Ba kuma zan taɓa iya daina son ki ba. Allah da ya halicce ni ya jarabce ni da sanki, shi kaɗai san wahalar da nake sha a kan sanki. Sumayya, ke ma kina jin abin da nake ji a cikin raina?
Aliyu, wallahi ina ji. Wallahi ina ji. Tunda muka rabu da kai, nake kukan rabuwa da kai. Ya, duk da na san, na so mijina da na aura, amma kullum ina takaicin rabuwa da kai, saboda na san duk duniyar nan babu wanda zai so ni kamar yadda za ka so ni. Ko lokacin da gidan mijina ya min zafi, nakan tunawa da kai in ce da Aliyu na aura, wallahi da haka bai faru da ni ba Aliyu.
Sumayya.
Aliyu.
Ina fatan kin amince da abin da su Umma suka tsara.
Tare da ni aka tsara. Na amince, amma ina tsoron ko za ka iya amincewa.
Na yi kuka a zuciyata wa za ya ji ni. Na mace sannadi na ƙauna wa za ya bi ni.
Allah isa ka amince.
Na tsumaye na ta dako ko za a ganni. Ciwon da ke zuciyata Allah kaɗai ya san shi. Labari na wai yaushe za ya kare ban shaida ranar ba.
Sumayya,
Labari na wai yaushe za ya kare ban ga alama ba.
ke ma kin san ba zan taɓa ƙin amincewa da abin da zuciyata ta ɗari tana da burin mallaka ba. Ni na san kowane irin tashin hankali ne zai iya biyo baya zan iya jure shi. Amma insha Allah gobe yanzu ke ɗin matata ce.
Daina kuka matata, ya za a yi mana barki. Ni ban shiri da duk wanda ya ce zai tsangwame ki. Ni ne mijinki, duk duniya wa ya fi ni sanki. Ba mu rabewa har abada.
Baba.
Aliyu yaya?
Na'am.
Ka amince?
Eh, mun amince.
To alhamdulillah. Alhamdulillah. Yanzu sai ka je ka sanar da mahaifinka. Gobe in Allah da in aka yi sallah azhar za a ɗaura muku aure.
A'a baban Sumayya, goben dai a ɗaura ƙarfe 8 na safe.
A'a, kullum nakan yi ƙoƙarin raba ki da gaggawa. Yanzu dare ya yi kuma akwai buƙatar in ya je gida su yi magana da mahaifinsa.
Amma ni dai na ganin gwara a yi gaggawa ɗaura auren nan, kada wani abu ya zo ya hana a ɗaura.
Maimuna, Sumayya fa tamu ce, ba wani mai ƙarfin iko da zai ƙwace mana ita.
Haka ne, Allah ya kai mu gobe.
Amin ya Allah.
Allah ya maka albarka Aliyu.
Amin ya rabbi.
Allah ya muku albarka gaba ɗayanku.
Amin.
Irin soyayyar da ka nuna wa Sumayya da irin faɗi tashin da kai a kanta ba kaɗan ba ne, don haka kai ka cancanci ku ƙare rayuwarku tare da ita. Allah ya sa albarka a auren.
Aliyu,
Na'am.
ina baka haƙuri da wannan jinkirin da aka samu. Mu ɗauka shiri ne na tsari ne na Ubangiji. Duk abin da kaga bai faru ba daga Allah ne. Allah ya sa jinkirin nan ya zama alkhairi.
Amin.
Ka ji ko?
Amin.
Ka bar kuka.
Eh, dama ina so in ce ku yafe mu abubuwan da suka faru a baya. Na Allah ku yafe mu.
Ba komai.
Na gode sosai.
Amma ba mu riƙe ka ba, Allah ya fi mana gaba ɗaya.
Aliyu, karka damu. Kai ɗa ne a gidan nan, daga yau in ka zo ka buɗe ƙofa ka shigo.
Na gode. Zan je gida.
To shi kenan.
To sai an jima.
Allah ya maka albarka.
Amin ya rabbi.
Kaman ba Aliyun da na sani ba.
Wallahi Maimuna, yaron nan kuka yake. Kai.
Na yi kuka a zuciyata, wa za ya ji ni? Na mace sannadi na ƙauna, wa za ya bi ni? Na tsumayi, na ta dako, ko za a ganni. Ciwon da ke zuciyata Allah kaɗai ya san shi. Labari na wai yaushe za ya ƙare, ban shaida ranar ba. Labari na wai yaushe za ya ƙare, ban ga alama ba.
Daina kuka matata, ya za
A yau?
Eh mana Abba, Sumayya ce fa. A yau mana, in ka amince kawai in sai a je a yi kawai, Abba.
Kana ganin kai ba matsala ya yi maka?
A Abba, babu wata matsala, Sumayya ce, in aka ɗora mana aure da ta Abba komai ya riga ya ƙare. Dan Allah Abba kai haƙuri. Kaga kai ne jagora, in ka ce yes kawai yes.
Alhaji, a ɗaura kawai. Tunda kullum kai kake magana cewa ya fito da mata aure. Kana so ka ga yayi aure. Kuma ka duba irin wahalar da ya sha a baya akan Sumayya. Yanzu dama ta samu, bai kamata a ce masa a'a ba. A bar shi yayi kawai.
To shi kenan Aliyu, zan kira Malam Rabi'u kuma zan biya sadakin Sumayya. Sannan sai a sa lokacin da za a je a zauna a ɗaura aure. Don ba zai yiwu in hana ka auren Sumayya a wancan lokacin, yanzu ma in hana ka. Sai mu bar alkhairi.
Gaskiya ne.
Sai dai a yi kuma mu ta roƙon Allah, Allah ya tabbatar mana da alkhairin da yake ciki.
Amin ya rabbil alamin.
Amin ya Allah, alhamdulillah. Wannan al'amarin ya min daɗi sosai. Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin ya Allah. Masha Allah.
Lokaci kenan.
Tun da muka taso nake gwada namban Sumayya, amma ba ta ɗauka.
To kuma amma ranka ɗaya na shiga?
Tana ringin. Na ma gwada namban ummanta amma baya shiga.
Ranka daɗe, ka san me jego. Yanzu haka 'yan barka ne suka cika gidan suna ta hayaniya, ba ma ta san ka kira ɗin ba.
Ba na tsammanin haka. Saboda a baya ta shiga ruɗu da hayaniya da yawa, amma ba ta taɓa ƙin ɗaukan wayata ba. To, shikenan, amma tunda gashi mun shigo gari.
Gaskiya ne. Insha Allahu lafiya.
Amin. Na matsayi in ga ɗana yau. Allah ya sa idanunsa biyu.
Amin ya Allah.
Pogba does get it back. Rashford, Pogba.
Aisha, ko kin yi amfani da system ɗin nan na ne? Ɗazu aka sa datan nan amma a ce har ta ƙare? Sammani, wace irin data ce ne ka samun? Ɗazu a ce an samun data har ta ƙare?
Sweetheart, me ya faru naga kana ihu haka?
Wallahi kin ga data ce aka samun ita ɗazu wai har ta ƙare?
Wani irin data ne wannan?
Ga ta nan wai shashatau data.
Haba sweetheart, ga cash pay data, ina amfani da data ₦200 kacal kuma 1 gig. Ba ma wannan ba. Ina siyan data na SME akan ₦520 kacal kuma sai ya kwana 30 tukunna yake karewa.
Da gaske?
Kwarai da gaske.
Alhamdulillah.
A Cashpay app za ka iya siyan data, airtime da kuma exam pins.
Ahaba,
Ka gayyaci mutum 20 domin samun gagarumin kyauta daga Cashpay.
Bari in tura abokaina referral code domin su buɗe na samu wannan garaɓasar.
Yi maza ka sauke Cashpay app daga Play Store. Idan kuma iPhone ce gare ka, rubuta Cashpay Web a Google ko Chrome domin ka samu naka.
Sanda zuwa. Wai saboda Allah yau ma haka ka shigo mana gidan nan babu tsaraba?
Ni kawai na zo muku da tsaraba yau. Na zo mana da jikan silati.
Ai ko daɗi yanzu ka kawo kawai in je in dafo mana yanzu nan ko mami?
Sarakan shan shayi ai sai a je a dafo.
Kin ga ni kuma sai ki taho min da girinti domin ina da buƙatar hutu. Jaka ɗaya da ganyen shayin jikan silati daidai take da jaka 2.5 ta sauran ganyayen shayi.
Ganyen shayin jikan sulati riba ce gare mu masu shayi. Ka zuba kaɗan a cikin tukunya, kai ni kana ƙara ruwa.
Jikan silati.
Ga ƙanshi ga kuma daɗi.
Jikan silati.
Da shi mamu take haɗa mun shayi in zan tafi makaranta.
Ka sha ka ji ka wasai.
Jikan sulati abokin aiki.
Nemi ganyen shayin jikan sile domin more ninki 2.5 da wartsakewa da kuma gamsarwar da ganyen shayi ke bayarwa. Ana samun shi a kantuna da shaguna a ko'ina. Domin neman ƙarin bayani a tuntuɓe makan adireshinmu ko kuma lambobin wayoyinmu.
Na sha na warke shekaru 10 ban samu haihuwa ba. Yanzu Allah ya bani haihuwa daga maganin Kashful Alil. Masu ɗauke da cutar ƙanjamau da sauran cututtuka sun tabbatar da warkewa a wannan cibiyar. Cibiyar ƙwararru ta maganin gargajiya daga tushe su ne Kashful Alil, hikima, kimiyya daga sirrin magani daga tushen addini. Kana fama da matsalar sanyi ko raunin mazakuta, ga mafita ta musamman. Rashin haihuwa na maza ko mata yakan samo asali ne daga cututtuka ɓoyayyu, matsalolin jinnu, sihiri ko sammu na iya lalata rayuwa da kuma aure. Sannan ga wani albishir, Coolfix, maganin sanyi mai sauƙin farashi. Ana samun sa a Kano a kasuwar Kurmi wajen Mai Jimina, ko a Maiduguri Monday Market wajen Allah Jibira. Muna da ingantattun magunguna na cutar siga da sikila. Mun bambanta da kowa, gogaggu, ƙwararru, masana ne ke haɗa magani. Mun tanadi maganin illolin masturbation. Dukkan magungunanmu daga littattafan addini da sirrin gargajiya na ƙarni-ƙarni, tsantsar ganye ne, babu illa, babu sinadarai masu cutarwa. Dubban maza da mata sun gwada, sun warke, sun dawo da walwala. Magungunanmu na zuwa kai tsaye zuwa ko'ina cikin Najeriya har zuwa ƙasashen waje. Ka tuntuɓe mu yanzu don magani mai tabbaci da inganci. Kashful Alil, haɗin hikimar addini, cibiyar ƙwararru ta maganin gargajiya da ilimin gargajiya domin warkarwa cikin tsafta da aminci. Daga tushe su ne Kashful Alil.
Laifi datan da muke amfani da ita ne.
Idan kuka sake yaro na ya mutu a cikin asibitin nan, sai na kai ƙarar wannan asibitin.
Zuwan BBK Data ta sauƙaƙa komai.
BBK Data?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku ba mu da data mai ƙarfi a kasuwan nan.
Ba ni nan baki.
080. Amma
BBK Data kenan, ƙarshen tabbas.
Masha Allah.
Ya haka kuma za ka tafi?
Na sha'afa ne. Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku sauke manhajar BBK Data.
Ku biya dukkan bills na amfanin yau da kullum.
Da BBK Data nake biyan duk wani kuɗin jarabawa. Masu buƙatar API documentation, BBK Data mu ne na ɗaya.
Tabbas kake nema na connectivity.
Ku nemi BBK Data, ita ce ƙarshen tabbas.
Da BBK Data za ku yi downloading sannan ku yi uploading a sauƙaƙe. BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Sai godiya.
Hello, and Dala ku kawo mun coffee Opix. Yes, coffee.
Morning, sir.
Good morning.
Ga coffee ɗinka.
Thank you. Wannan menene haka ba face abu gaba ɗaya kamar an wanke kai kika kawo?
Daga yau in za ki haɗa mun kofi, in dai ba sare kofi ba, kada ki ƙara haɗa mun. Kin ji ba?
Yes.
Alright. Ki sauri da Allah ki kawo mun.
Sir, ga coffee ɗin ki.
Yawwa, thank you. Wow. Na gode, mamana.
You're welcome.
God bless you. Ah. Sari Coffee 3 in 1 instant coffee mix duniya ne. Gwada shi domin ka ji ingancin shi.
Oga ya yi gaskiya. Sari Coffee 3 in 1 Instant Mix yana da daɗi.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Dan mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Muna gabatar muku da Ipcon Tricer Lubricant, baƙin mai na babur mai taya uku, wato keke napep. Ipcon Oil sabo ne da ya zo da nagarta da aminci tare da bawa injinan ku kariya ta musamman, kuma ya daɗe yana aiki. Awon ya au Ipcon Oil ya samu nagartacce abun dogaro.
Ipcon Oil.
Ban ci nanin ba wallahi, nanin ba ci ba.
Ka yi haƙuri, nan da awa 24 idan kuɗinka bai dawo ba sai ka dawo.
Eh, ai ta cike ciken takardu ba, ƙarya ne wallahi.
Yi masa amfani da wannan.
Sun shigo. Malam, wane banki ne wannan?
Imar Microfinance kenan.
Tarkashi, aiki ga mai kare ka. La ilaha illallah.
Buɗe asusun ajiya da bankin Imar Microfinance a yau domin cin gajiyar tsare-tsaren zamani da muka zo muku da su. Za ku iya tura kuɗi da babban waya ko ƙaramar waya. Muna kuma ba da katin ATM ga kwastomominmu. Muna harka da manyan kamfanoni. Imar Microfinance muna ba da bashi ga matsakaita da ƙananan 'yan kasuwa da harkokin noma. Muna ba da bashi ga ma'aikata da sauran jama'a domin sayan ababen hawa ko sayan sola a gidajenku ko wuraren sana'o'inku. Muna e-collection solution domin biyan kuɗaɗe ga manya-manyan makarantu, hukumomin amsar haraji, asibitoci da dai sauran hukumomi. Muna maraba da masu son buɗe harkar POS da bankinmu, deposit, withdrawals ko transfer ta manya-manyan kuɗaɗe. Imar Microfinance Bank shine amsa. Ku shiga ofishinmu a yau ko ku kira waɗannan lambobi a tsawon awa 24. Imar Microfinance Bank, ba ni in baka shine tanka.
Ah, Jafar.
Habib, ya na ga kun charko-charko, lafiya?
Wallahi kaya na siya. ATM card ɗina ya ƙi. Na buɗe application ɗina na data akan waya, sai na ga ashe ban da data. Na sa a turo min tun da zaka ga zaman jiran data nake, data ta ƙi zuwa.
Ah, haba Habib, ya za ka wahal da kanka? Shin baka da labarin application na Arewa Global masu sayar da data?
iPhone fa garin ba Android ba.
To ai Apple Store ɗin ma idan ka shiga ka rubuta Arewa Global za ka gani.
Akan iPhone ɗin?
Kwarai da gaske.
Wallahi gashi. Ai na yi tunanin iya masu Android ne kaɗai za su iya sauke application ɗin data akan waya. Ashe har da masu iPhone.
Application na Arewa Global yana da rahusa da sauƙi sosai.
Gashi na ga farashinsa da kayayyakin da suke yi. A a a. Yanzu zan turo ma kuɗinka.
Ajin ya koriji babu da sayar da data ma, Arewa Global suna gudanar da easy services kamar haka: Smile Voice Network, Alpha Color Network, Airtime for all networks in Niger, cable TV, electricity bill, and exam pin.
Arewa Global suna da data kowane irin network akan farashi mai sauƙi.
Baya ga haka, duk kwastoman da ya referring za su ba shi referring bonus bayan mu masu iPhone.
Mu kanmu masu Android za mu iya sauke application ɗin daga Play Store. Lallai Arewa Global ba ƙaramin sauƙi suka samarwa masu iPhone da Android ba. Arewa Global, duniyar data.
Arewa Global, duniyar data.
Ga sadaki miliyan 1 ne.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Yawwa. Yawwa.
Ɗan Audu? Ɗan Audu, wa ya faɗa maka? Dan Allah wa ya gayyace ka, ɗan Audu?
Waya na jimi, a'a, wannan ce fa Talatuwa ce fa ta buga wa Hajjo waya ta ce min an samu karuwa. Shine na ce to bari a ce saboda Allah nan za mu samu jika ne, saboda Allah nan a ce wai ba za a gaya min ba. Sannan ku dai Alhaji, barka ne.
Yawwa.
Yawwa, sannu sannu.
Ai fuskar kamar na gane ko wane ne ma?
Abdullahi ko kuka ce Baba Dan Audu.
Baba Dan Audu. Allahu akbar. Kuna lafiya ko? To madalla. To masha Allah. To bismillah. To malam, mu ƙara satin da an fara.
To waye waliyin nata?
Ga shi can Malam Yusha'u.
Wai ba haka ba, Rabi. Wai wacce mata? Yanzu bintalan ce za a ɗaura aure shine ni ba a san da ni ba?
Dan Audu, dan Allah ka saurara, ka kunnanka kawai ya ji, ka shaida in kana da niyyar zama ka shaida. Dan Allah dan Annabi.
Waye wakilin Aliyu?
Gani nan, sunana Alkasim.
To Alhaji Kasim, sai ka nema ma wali Aliyu auren Sumayya a bisa sadaki miliyan 1. Sallallahu Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wai Rabi, me kike shirin yi ne dan Allah don Annabi?
Dan Audu, ka sa ido ka ga abin da ake yi. Idan kana da niyyar shaidawa, idan kuma baka da niyyar shaidawa, Dan Audu, dan Allah dan Annabi ka tashi ka fita.
To, wai me zan shaida ne? Wai Sumayya ce za a ɗaura aurenta da Aliyu? Sumayya fa mata Abba Galadima.
Kai ɗan Audu, nan fa ba jahilai aka tara ba.
Gaya mashi dai.
Baka san abban ya sake ta ba ne?
Ya sake ta, amma ai kai ikon Allah. Wai Rabi, don Allah, menene naka na raba Abba Galadima da Sumayya da dan Allah da wani? Me yaron nan yayi maka? Rabi, ina roƙonka kada a ɗaura auren nan dan Allah. Tunda har yarinyar nan ta samu rabo da Abba Galadima. Allah ya sa ta haifi sarki. Dan Allah kar a ɗaura auren nan, Rabi.
Dan Audu, dan Allah dan Annabi, idan kana wa Allah ka tashi ka bar wajen nan, Dan Audu. Dan Allah dan Annabi. Tashi mu je, tashi mu je in raka. A kyala wakilai.
Zaman ka.
Da Allah ku yi haƙuri.
Ba komi.
Da Allah ku yi haƙuri.
Ba komi. Ba komi.
Yawa. Ka shigo gari? To kai sauri dan Allah ku yi maza maza. Ana ƙoƙarin ɗaura auren Sumayya yanzu nan. Yawa, yawa. Ah, kuna cikin anguwa? To ku gaggauta don Allah ku yi hanzarta kafin a gama siga. Ku yi maza. Yawa.
Mu je, ka ƙara wuta mana. Ƙara wuta mu isa gidan nan dan Allah.
Wai ranka yaɗe, me nake ji, auren wa ake yi ne?
Na faɗa muku akwai matsala. Ana shirya mini munafinci. Auren Sumayya suke so su ɗaura.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallahi. An ɗaura mata aure kuma?
A yau ɗin nan.
Ranka da shi yasa muke ta cewa kai mai da aurenka, kai mai da aurenka kawai.
Ka hanzarta mana please.
Ku yi maza, ku yi maza, ku yi maza. Za mu yi ina yake? Ina yallaɓai yake? Ku zo mu je, ku zo mu je. Ku yi sauri dan Allah, ba za mu yarda da wannan cin mutunci ba. Saura kaɗan a ɗaura. Ba za mu yarda da wannan cin mutunci ba.
Bismillah, bismillah, ku shigo, a dakata, a dakata, kara ɗaura. Dan Allah kara ɗaura auren nan.
A dakata dan Allah a tattauna maganar nan. A tsaya a tattauna, Rabe, a tsaya a tattauna, a yi magana saboda Allah da Annabi Rabe. A tsaya a fahimci juna.
Baba, wai da gaske auren su mai za a daura?
Ka yi haƙuri, ka san aure lokaci ne. Kuma idan lokaci ya zo, to babu makawa sai an yi shi.
Baba, idan aka yi haka, ba mini adalci ba.
Haba bawan Allah, yau fa kusan wata 7 da ka sake ta. Da kana son ta ai da ka mai da ita. Ta yaya kuma sun daidaita da wani za a ɗaura aure ka ce za ka hana?
Ka yi haƙuri bawan Allah, ka bar shi bani amsa, ba da kai nake.
Ranka shi daɗe. Shi wannan shi ne uban shi wanda zai aure ta. Shi ma dai babban mutum ne, kuma mutum ne mai alkhairi. Amma da duk da haka, ina ganin a tsaya a tattauna, a fahimci juna.
A kan me za a fasa ɗaura auren bayan yara sun daidaita kansu?
Malam, me abin da ya tara mu kawai.
Mustapha, kar ka yi abin da zai sa raina ya ɓaci. Ah. Baba, dan Allah, ka ba ɗaura auren nan, alfarma ɗaya nake nema. Dan bala a bani dama ta zan yi magana da Sumayya ko na minti ɗaya ne.
Da Aliyu da Sumayya sun gana fa jiya kuma sun daidaita kansu, don Allah kada mu yi karanta. Ranka ya daɗe. Don Allah ka yi haƙuri. Ban so ka zo ka samu wannan al'amarin haka ba. Haka dai Allah ya so. Amma muna baka haƙuri. Kaga da Sumayya, da ita kanta mahaifiyar Sumayyar, da ni kaina, dukkanmu mun yi matsaya akan wannan abin saboda irin tataɓurzar da ake yi a gidanku. Zaman lafiya muke nema ranka daɗe. Kawai kai ma abin nan addu'a Allah ya sa hakan ya zama alkhairi.
Rabe, Rabe, a duba dan Allah, a tsaya, a duba yaron nan. A duba rabo da ya shiga tsakaninsu. A duba rabon sarki da yake tsakaninsu.
Dan Audu, dan Allah dan Annabi kar ka ƙara sa mana baki a cikin wannan al'amarin. Babu ruwanka ɗan Audu. Haba ɗan Audu.
Ni ɗin, Rabe, ni ne yau kake barrantawa da al'amarin nan? Ni kake barran?
Ɗan Audu, kai ba ka son a zauna lafiya.
Yo zaman lafiya ya wuce ga mutumin da yake da ɗa da ita.
Yau wata nawa da ya sake ta, sai yanzu ‘yata ta samu miji, za ka zo ka ce kar a ɗaura? Malam Ishau, ka rabu da ɗan Audu, don Allah a ƙarasa addu'ar nan.
Tana jegon?
Ni Alkasim Lawali ina nema wa Aliyu ɗan gaske auren Sumayya a bisa sadaki naira miliyan 1 a bisa sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
Malam ɗan tsahirta mana. Ranka dai da ya kamata ka ba mu dama mu wargaza taron nan.
A ku ƙyale ni kawai. Ku coci ku jira ni.
Ni Malam Yusha'u Bashari, a matsayina na waliyyin Sumayya Rabi'u, na aura wa Aliyu Alhassan Ɗangaske.
A ku ƙyale ni kawai. Ku coci ku jira ni.
Allah mun gode fa.
Amma wai tsaya. An ce ba za a yi taro ba. Kuma yana ganin motoci.
Kai.
Ana kamar lambar garin gabas ba.
Kamar wallahi lambar motar garin gabas.
A'a ba sun isa su zo nan, mu mun gayyace su ne. Ai da tsohon sa ya koma mai unguwa wallahi. Su sun isa ma su zo nan. Wane mutum?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Allah ya raya ka. Allah ya kare ka. Allah ya maka albarka. Allah ya kare ka daga sharrin shaidanu da azzalumai da mahadasa da mayaudara. Allah ya inganta lafiyarka da iliminka da imaninka da.
Da taƙawarka. Allah ya sa ka zama jagora nagari, ya albarkaci zuri'arka su zamanto ƙurrata ayin.
Assalamu alaikum.
Sunanka Muhammad na uku. Allah ya raya ka ubana.
Kan soyayya an kasa na hawaye, aji sosai so mai sanya tsumaye. Ina ruwansa shi ko kai waye, shi zai buge ka ba kuma zai tausaya ma ba. Ba ruwansa da kai ba ruwansa bai duba, abun marmari yake aka ce so ruwan guba. Waye za ya zo in ba shi labari na?
Na gode Sumayya. Na gode da yadda da ni da kika yi. Na gode da soyayyar da kika nuna min. Na gode da haƙurin zama da kika yi da ni. Ban ga laifinki ba, ba ban ga laifin iyayenmu ba. Amma ki sani, na yi takaici, na yi takaici mara misaltuwa na rabuwa da ke da ni. Na yi ƙi miki dole ne sabida gani na yi bai dace ba. Amma ban san ko kuna shirya wani abu a bayan idanuna ba. Ƙaddara ce ta raba ni da ke Sumayya. Amma ki sani har abada zan taɓa daina son ki.
Kai haƙuri ran kai daɗe. Ban tare numfashinka ba. Amma irin waɗannan maganganun sun zaɓi ƙa'ida tsakaninka da Sumayya. Na yi shiru ne na danna zuciyata in ji in barka ko za ka iya faɗan duk abin da ke cikin ranka. Amma na ga kana nema ka wuce gona da iri. Don haka, waɗannan maganganun ya kamata a dakatar da su haka. Kada ka je ka aikata sabo. Saboda yanzu Sumayya matata ce. Na fatan ka fahimce ni.
Ka gafarce ni. Na zo ganin ɗana ne, ban san yaushe magana ta fito. Allah ya ba ku zama lafiya.
Amin.
Na yi kuka a zuciyata wa za ya ji ni. Na mace sannadi na ƙauna wa za ya bi ni. Na tsumayi, na ta dako ko za a gani.
Alhamdulillah. A'a.
Na kaɗai ya san shi. Labari na wai yaushe za ya kare ban shaida ranar ba.
Daina kukan nan Sumayya. Haka Allah ya ƙaddarta, babu yanda za a yi.
Wai an ɗaura auren ne?
Wallahi an ɗaura Umma. Ina kallon duk abin da ake ta taga, kuma baki ga bidirin da aka sha ba.
Masha Allah, Allah ya sanya alkhairi.
Amin.
Aliyu, me ya faru a cikin gidan?
Na'am? No, babu abin da ya faru, kawai ya je ganin ɗan shi ne.
To shi kenan.
Gaskiya ne. Ɗa nasa uwa taka. Allahu akbar. Haka Allah ke ikonsa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Amin, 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 amin.
To ni zan wuce, in ka gama ai ka same ni a gida.
To shikenan da ni.
Malam Rabiu, sai haƙuri fa.
To, gaskiya ne.
Ka san abubuwa sukan canja kala iri-iri, musamman idan ana haihuwa. Wani lokacin sai kun tsinci sabon abu wanda ku kanku ba ku san da shi ba. To amma sai dai addu'a.
Amma dai Alhaji, a yau dai, kai ina gaya maka na rasa wani hali nake ciki. Farin ciki ne? A'a. Murna ce? Tausayi ne? Na rasa me nake ciki ta kan.
Ka yi haƙuri. Ina ƙara baka haƙuri nan kai. Inna lillahi wa inna Allah wajen rashin dama.
Wallahi da a ce ni na haifi Sumayya ƴata ce. Nan kaɗai wallahi ba sai ka zo ba. Kana gida zan sa a ɗaura mata aure a kai maka matar har gida wallahi tallahi. Kai jama'a. Rabe, Rabe, Rabe an yi mara lissafi. Yanzu saboda Allah da Annabi ina Abba Galadima, ina wannan yaro mai taɓa hankali Barzo ɗin nan. Yaron da har rashin lafiya ya taɓa yi. Har fa asibitin mahaukata an kai shi. Allah shi taimake ka. Me aka yi Barzo?
Baba, ya isa. Dan Allah ya isa.
Allah ya huci zuciyarka. Allah ya huci zuciyarka.
Jibril, a samu mutane biyu a sauke kayayyaki.
Au, akwai kayan ne a mota? Ranka dai ko ni zan iya sauke kayan. Kai, zo riƙe min rigata. Ina kayan suke? Ranka dai. Ai ko ni zan iya sauke kayan in dan dai wannan kayan ne. Ina
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number 1 worldwide.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko idan ka san kayi ko kin yi to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri da sauri ko yawan faɗuwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala ko fitar farin ruwa ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Dukkanin lambobinmu na ƙasashen waje ba a kira da shi sai zallan WhatsApp. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci.
Shahararren kamfanin nan mai suna na Batulu Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data akwai ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batulu Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka, ko da ko shekara 10 yana sai da wannan abun.
Sannan za ku iya samun adireshin mu.
Bacirawa, Kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Ka ji turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice ba ja su ne lamba.
Ɗaya.
Mai NCE da diploma har mai digiri da 'yan kasuwa.
Ka ji turanci kamar a London.
Har 'yan fa sakandire kwai ajin har ma da ma'aikata da kowa.
Makarantar MM Haruna.
Duk wani mai sanya koyi turanci ko gyaran su sai kai zuwa.
Fannin ilimi sun yi fice.
Kai har ma yau ta online suke koyarwa, ku yi sani 'yan uwa.
Baja su ne lamba ɗaya.
Dan wanda suke ƙasashen waje duka faɗin duniya 'yan uwa.
Makarantar MM Haruna.
Makarantar ga kula akwai tsafta har da tsaro baki ɗaya.
Ka ji turanci kamar a London.
Makarantar MM Haruna.
Fannin ilimi sun yi fice, baja su ne lamba ɗaya.
Subscription ya ƙare? Amina? Amina? Tun ɗazu ina kiran ki kin tsaya kin sa abu a kunnen ki, ba kya ji ba kya komai. Ya aka yi wannan subscription ɗin ya kusa ƙarewa ba ki gaya min ba? Maza kira mun Awal. Maza mana!
Har sai mun jira Awal? Ai kafin Awal ya zo an riga da an gama wasa. Kaka honi shakuruminka. Tun da na samu application ɗin Kaka Global Data na huta da takaicin siyan kati, data, subscription da kuma sauransu. Don haka jira ka gani.
Alhamdulillah, lallai riƙewar taki yayi rana yana da muhimmanci. Ki ci gaba. Domin samun data, katin waya, biyan kuɗin lantarki, kai har da ma API documentation sai ku garzaya.
Kaka Global Data, sauƙi, sauri, cikin aminci.
Ku sauke manhajar Kaka Global a Play Store ko kuma App Store. Sauƙi, sauri, cikin aminci.
Faɗa musu irin ice cream ɗin da kake so sai su baka.
A bani vanilla flavor kawai.
Ai Season 4 Bakery makurar komai ce.
Ashe da kai da Hajiya kuma kuna nan.
Tun da ka nuna mana Season 4 Bakery ba mu taɓa fashi.
Ai ba ku kaɗai ba Alhaji, mu ma nan shi ya saita mu.
Ƙwarai kuwa, muka kuma samu wurin ƙurewa daɗi lamba.
A Season 4 Bakery kowace rana ta farin ciki ce.
Muna gabatar muku da sabon Season 4 Bakery da aka buɗe a number 5 SMC Quarters kan titin College Road, Anguwar Dosa, Kaduna. Shiga Season 4 Bakery domin sayan kayayyakin tanɗe-tanɗe da lashe-lashe, ko kuma ka zaɓi biredin Season 4 Family da dai sauran nau'in biredin mu. Muna da abincin zamani da kuma na gargajiya, ga kuma BIP domin cin abinci cikin natsuwa da iyali ko kuma ƙwarya-ƙwaryar taro. Tuntuɓe mu a adireshin mu da ke Kano ko Kaduna ko kuma lambobin wayoyinmu. Season 4 Bakery. Namu ba irin nasu ba ne.
Daddy, zan fita, baka samun kuɗin nan ba dai. Daddy, magana nake fa.
Dan Allah kai kan wani irin bagidaje ne.
Daddy, kai haƙuri dan Allah, me faru ne? Ban saba ganin ka a cikin wannan yanayin ba.
Tun da Shalele ta bar ƙasan nan har yanzu ban yi waya da ita ba. Na kira ta ta video call, na mata magana ta WhatsApp, amma na kasa samun ta har yanzu.
Daddy kenan. In dai wannan ne, yanzu muka gama waya da Shalele fa.
Ta yaya? Yaushe?
Daddy, a yanzu sauƙi ya zo, akwai Smile Boys, Alpha, Ratel da kuma Kirani. Dama wannan an tanade su ne musamman domin kira tsakanin ƙasa da ƙasa, Daddy.
To duk wannan abubuwan da ka lissafo a ina za a same su?
Ai Daddy, Hub Data Plug ya gama komai a ciki, zaka samu dukkan wannan abubuwan. A Play Store za a iya saukewa ko kuma App Store.
To ga wayata, sauke mun Hub Data Plug ɗin.
Bayan duk wannan, za ku iya samun data mai inganci a Hub Data Plug.
Za ku iya siyan katin wutar lantarki a Hub Data Plug.
Za ku iya sayan katin jarrabawa kamar WAEC ko NECO. Ku je Play Store ko kuma App Store ku sauke manhajar Hub Data Plug.
Hub Data Plug, ku zo, ni ma na zo.
A cikin ku waye zai iya nemo mana Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray? Fatima, a ina kika samo Sweet Flower Air Freshener tsohon mazubin nan? Bayan an daina amfani da shi, an daina sai da shi a kowace kasuwa. A cikin ku waye zai je ya nemo min Sweet Flower Liquid Air Freshener kewayayyen mazubi? Kada ku sai wannan domin an daina buga shi tare da hana kasuwancin shi daga Stoba Industrial Limited. Wannan shine sabon mazubinmu. Mu yi amfani da Sweet Flower Liquid Air Freshener Spray.
The great Nigerian student! I want to hear! Yeah. I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! Talk. I want to talk! Talk.
Hooray!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta munna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ban da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankalina ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosoft mana!
Kina so ki ce Dorosoft data?
Kwarai kuwa, Dorosoft data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Ina ma abota saye da sayar da data ga Dorosoft. Dorosoft kamfani ne da yake sayar da data kan farashi mai sauƙi ƙasa da duk yadda ake sayar da ita a ko'ina a faɗin Afirka. Ga masu application na data, muna da API documentation. Za ku iya haɗaka da kamfaninmu domin faranta wa kwastomominku. Sauke Doro app akan manhajar Play Store ko kuma Apple Store domin cin wannan garaɓasa. Kada ku sake a baku labari. Dorosoft ba mu da na biyu.
Dole mu karɓo wannan yaron, ba za mu bar musu shi ba. Kuma gobe nake so a je a karɓo shi. Duk wata dama da isa da izza da muke da ita, za mu yi amfani da ita wajen karɓo wannan yaron. Khadija, ki shirya gobe ku je ku karɓo mana yaron nan.
Allah ya taimaki mai martaba, jiya ne fa aka haihu wannan.
Ko yanzu ne aka haihu wannan. Idan ma ban da yamma ta yi yanzu, da yanzu zan tura su je su karɓo.
Allah ya taimaki sarki, da an bar shi sai dan wani lokaci tukuna.
Abba, ba za a bar shi ɗin ba. Wai kai har yanzu ba ka jin zafin abin da aka yi maka ne?
Na fi kowa jin zafin wannan abu mai martaba, amma su ma suna da dalilansu.
Dalilin su na banza? Haba Abba, wani irin matsala ne a duniya ba a samun sasanci a kan shi? Su yanzu ba abin alfahari ba ne yadda muke so mu ci gaba da haɗa zuriya da su?
Ai Fulani mutanen nan wasu irin mutane ne, ba su san wannan ba sam. Kuma uwar ita ce matsala, dan da dan ta uban ne da yanzu an wuce gurin.
Za mu bar musu yarsu, amma mu ma dole mu karɓi namu ɗan. Ko da uwarshi ko ba uwarshi zai rayu.
Allah ya taimaki sarki, da an bar shi tukuna ya sha daga nonon mahaifiyarsa.
Ba za a bar shi ba. Na ce ba za a bar shi ba. Kai Abba, ‘ya'ya da yawa da aka haifa wasu ma ba su san iyayensu ba. Wasu ranar da aka haife su ranar iyayen nasu suke mutuwa kuma su rayu. So saboda haka da madara da ruwa da abinci da wani sinadari ko ina yake a duniya, in dai zai sa wannan ɗan ya rayu ba tare da uwarshi ba, mu ko za mu tura a siya. Khadija, idan suka ƙi ba ku shi daga can ki bugo min waya, ni kuma zan nuna musu damar da Allah ya bani.
Insha Allah, Allah ya baka nasara. Mu bi kawai za mu je ni da Fulani.
Ku haɗa da matar waziri da madubi. Idan ma kuna so ku haɗa har da kilishi ku je.
A
Me yasa?
Dan Allah kar aje da kilishi.
Me kake tsoro?
Mai martaba, dan Allah kar aje da kilishi.
Allah ya taimaki mai martaba, na san rai ya ɓaci. Amma tafiya da kilishi irin wannan gida ba zai haifar da ɗa mai ido ba.
Gaskiya ne, kilishi tana da abubuwa da dama da ta ajiye a zuciyarta.
Abba ya zubar mana da mutunci. Babu abin da ya rage a gari. Ya rinka yawo yanzu. Sai dai kawai a rinka cewa ɗan sarkin gabas ya saki matarsa. Wata 'yar talaka wanda ya je biko ta ƙi dawowa. A ranar da ta haihu, a ranar kuma aka ɗaura mata aure da wani.
Haba ya ke shi. Ya za ki faɗa haka kamar ba kya social media? Maganar nan da ta bi ko ina da ko ina, duk kika buɗe social media maganar da ake yi kenan. Kar ki manta fa, abin ya faru ne fa a gaban mutanen layinsu. Ya fito in gaya miki yana ta tinƙaho, yana so ma kamar zai yi kuka. Kai, wannan abun baƙin ciki da me ya kama? Wannan abun baƙin ciki da takaici.
Kama daina gaya mun wannan abun bakin ciki. Wai ya sarki yake so yayi da yaron nan ne?
Ha? Sarauta mana. Sarauta, tun da dai shi bai haifi ɗa namiji ba, magajinsa ya haifi ɗa namiji, to me kike jira? Ai maganar kenan.
Wato yanzu ko ta ɗana jarmama ba a yi.
Jarma? To ai baki sani ba ya kilishi. Ai da ni da jarma duk ɗaya ne, saboda ko mu ake ƴaƴan ƴaƴa mata. Idan kika ga jarma yayi sarautar garin nan, to ina mai tabbatar miki sai dai wani hukunci na Allah in an rasa yadda za a yi, ko kuma juyin mulki ya zo siyasa ta shiga ciki, shine kawai.
Ɗanbar.
Ranki ya daɗe. Allah ya taimake ki.
Ya zama dole ka yi haƙuri da abin da ya faru tsakanina da kai. Ka zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu yaƙin nan.
Ba ki da matsala ranki ya daɗe. Ni kaina abun yana ci mun tuwo a ƙwarya. Ta zo gidanmu ta kashe mana ‘yar uwa, shegiya ta tafi ta haifar mana ɗa namiji. Wanda a ƙarshe zai zo ya mulke mu, ya mulki ‘ya'yanmu. Ke a ƙarshe ma idan Allah ya mana tsawon kwana, in gaya miki za mu tsufa ne muna durƙusa masa, muna masa biyayya.
Kai ina wallahi ba dai ni ba. Ba dai ni kilishin gabas ba, wallahi sai dai ya mulki wasu. Ba ni ba wallahi, ƙarya ne.
To.
Ƙarya ne.
Ango. Ni wallahi da ka kira ni ka ce ma da ana ban san wannan magana za a kai ba.
Wallahi ka dai ji.
Ango, ango.
Wallahi kaga kamar yadda ka ji maganan nan daga sama. Ni ma hakan ji ta daga sama, ina zaune Baba Rabi'u ya kira ni da Umman Sumayya suke gaya min ga tsarin da aka yi. Kuma ka san ina zaune da aka gaya magana sai da ni miƙe tsaye. Kuma ka san cewa ba zan iya cewa a'a ba.
Kai, Haji fa sarki. To ai kai da ka ce ba za ka yarda da wannan maganar ba. Wallahi tallahi ya kamata a mai da kai asibiti a ƙara duba ka. Ko ba ka ba sarki?
Gaskiya ne.
Ah. Ce soyayyar da aka sha gwagwarmaya kana son ta, tana son ka. Kowa ya ga irin wahalar da aka sha. In ba ni ba kai, haka muka sha wahalar nan.
Amma Thank you very much, my brother.
Congratulations mutumina.
Ake dama haka rabo yake.
Allah shine mai iko.
Gaskiya ne.
Shine mai tsara duk yadda yake so abu ya kasance.
Haka.
Wani abun kana tunanin shine alkhairi a gurinka, ba lallai shine alkhairi.
Gaskiya ne.
Sai ka gama kewaye kewayenka sai Allah ya zo ya ikonsa. Allah da ya tabbata mana da alkhairi. Congratulations.
Thank you very much, my brother.
Gaskiya wato Aliyu, ka cancanci samun Sumayya saboda gwagwarmaya da hawa da sauka da aka yi a ciki. So an yi abubuwa da yawa gaskiya. An yi sacrifice kuma an nuna soyayya. Gaskiya yau ina mai matuƙar farin ciki da wannan abun. Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
Ya tabbatar da alkhairi.
Amin ya rabbi.
To yanzu yau ce za a tare ni?
To ni ba mata ne ba ne damuwa na, kawai dai buri na a daura kuma an daura. So yanzu kaga ai sai ta gama wanka za a tare.
Allah sarkin iko, sarkin kyauta. Ga mata ga ɗa.
Gaskiya kam. Gaskiya kam.
Eh wallahi dan ne ma dai Sai a hankali dan Sumayya ta kira ni a waya tana gaya min cewa wai sun kira ta za su zo su ɗauki ɗansu tun yanzu.
What? Kamar yaya sun isa? Ai ba tsari ba ne. Tsari na addinin Musulunci mace ce ta cancanci ta riƙe ɗanta, ko ba haka ba sarki? Islamically da a zamanance ba su isa su yi wannan ba, duk sarautar su wallahi ba su isa ba.
Ni ma abin da na gaya mata kenan, ce ki kwantar da hankalinki, ba za su zo su karɓe shi yanzu ba.
Wato.
Wallahi.
Allah sanya.
Amma fa an sha gwagwarmaya.
An sha.
Sarki kun yi ƙoƙari. An raba rigima, an raba tashin hankali, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Baka tambaye ni eze da jagwado ba.
Jagwado.
Ki daina kuka, Sumayya. Kai. Bawan Allah, ka fa haɗa gardama fa. Ka ga mominka har yanzu kuka take yi. Allah Ubangiji ya sa dai ka zama silar daidaituwan iyayenka. Kai shiru.
Rukayya.
Na umma.
Ga Umar can ya zo, ki zo ku tafi.
Kai Umar, kai Umar, har ya ƙaraso. Ni fa Umma ban gaji da ganin mai martaba ba.
Amma Rukayya ba ki da dama. To dai gaskiya kar ki shanya shi, ki zo ku tafi.
Mai martaba, mai martaba.
Wani ɗan za a ɗauka? Ɗanmu mana, ɗan gidan Abba Galadima. Muna so a je a yi suna a can gabas.
To me yasa ba za a yi a nan ba?
Gaskiya ba girmansa ba ne a yi bikin sunansa a cikin wannan ƙaramin gidan. Domin mai martaba biki ya shirya na musamman a fadarsa. Za a gayyaci manya-manyan sarakunan duniya, sannan za a gayyaci manya-manyan shahararrun mata da kuma makaɗa da mawaƙa.
To gaskiya babu yadda za a yi a tafi da yaro babu uwarsa.
To maganan gaskiya fa mun zo ne mu tafi da shi gaba ɗaya, saboda kun aura wa uwarsa wani daban. Don haka danginsa da kuma iyayensa suna buƙatarsa a kusa da shi.
Tabɗija. Yau na ga fin ƙarfi ƙiri-ƙiri.
Ke kuma wace ce? Me fin ƙarfin a ciki? Ubansa fa aka ce da dangin ubansa. Har akwai wanda ya kai sa iko da ɗansa a duniya?
Gaskiya ku yi haƙuri, amma wallahi ba zan iya ba da ɗana ba.
Sumayya, ai ke kika raba kanki da ɗanki. Inda a ce kin yadda kin koma, da wannan maganar ma bata taso ba. Amma tun da kin ƙi, wallahi sai kin rabu da shi.
Tabbas kan za su rabu, amma ba rabuwar alaƙa ta jini ba. Ɗa dai ɗanta ne, kuma duk inda ya je a duniya sai ya zo ya nemi uwarsa.
Ƙwarai kuwa.
Amma babu inda za shi yanzu. Ina nan tare da shi. Don haka ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba kika ce.
Dakata Kallabi. Zan gani idan har ta isa ta hana a tafi da ɗan nan yau.
Ni kwa na isa. Babu wanda ya isa a cikin ku ya fitar da ɗan nan daga gidan nan matsawar ina numfashi.
Ke Bintala, ina zaki?
Zan je in kira baba ne a ƙofar gidan su Umar.
Ba inda zaki, ko ma ki zaman ki, ƙyale shi, ba wanda ya isa ya ɗau ɗan nan, muna nan tare da shi, ko ma ki zaman ki.
Maman Sumayya.
Na'am.
Wallahi mun fi ƙarfin ku. Ba za ku taɓa iyawa da mu ba. Ba wannan ɗan ba kawai. Gaba ɗayan ku muna iya canja muku gurin zama.
Da Allah ina so ku kai mu kabari a yau, kar ku bar mu mu kwana. Amma dai babu wanda ya isa ya raba ɗa da mahaifi, musamman ɗanyen jego irin wannan kwana 2 da haihuwa, domin mu ba jahilai ba ne.
A'a. To su waye jahilai a nan?
Mu dai ba jahilai ba ne.
Yanzu ranki shi daɗe, har da ke ake irin wa'innan abubuwa?
Ai wallahi Sumai ba mu yi tsammanin haka daga wurinki ba. Kin riga kin sani da ni da Gimbiya Khadija da kuma mai martaba muna bayan ki akan duk wa'innan abubuwan da ke faruwa.
Amma kuna tare da itan gabaki ɗayanku kuka tattara ƴan uwanku kuka sa Abba ya saki Sumayya, sannan kuma dukanku kuka juya mata baya, shine kuna tare da ita? Ba ni ɗan.
Ba zan bayar ba.
Ku ba da yaron nan ko mu muku ihu, maƙota su zo su taru a gidan nan mu muku ihun barayi.
Fulani, miƙa musu shi.
Miƙa mata ɗan, kin san wasu talakawan jahilai ne. Yanzu sai su tara mana mutane, a rufe mu da duka ba tare da bincike ba. Miƙa mata ɗan.
Wallahi ina mai tabbatar miki da cewa sai mun karɓi ɗan nan. Domin kuwa mai martaba ya sha alwashin karɓan ɗansa. Gashi.
Shi da wurinku sai dai in ya bar bakin nono.
Haba, a yau da an yi abun kunya.
Abun kunya ba mu saba ba. Ai mun ji irin abun kunyan da aka yi a cikin gidan nan.
Ku faɗi fiye da haka ma, duk abin da kuka ga dama ku faɗa, mun ji fiye da haka a gidanku. Yawwa, amma dai ɗa yana nan tare da mu, ba wanda ya isa ya fita da shi daga gidan nan a yanzu dai.
Umma, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri ki ƙyale su. Ko ma me ya faru? Wallahi ni na ja miki.
A'a Sumayya, daina cewa laifinki ne, baki laifin komai ba, ƙaddarar ki ce ta zo a haka, babu kuma wanda ya isa ya canza ta.
Sai Allah, gaskiya ne.
Tashi mu.
Ta gaida Aisha.
Tun ikon Allah.
A'a.
To ni ma dai muna zaune a majalisa kawai sai na ga mota ta zo, sai suke tambayar gidanka. Sai na ce ai faɗuwa ta zo daidai zama. Kun zo a kan gwiwa ga ɗansa, shine na ɗauko su na kawo su nan.
Daga ina?
Wannan kuma sai Allah, wallahi ban sani ba. Gashi kuma duk a rarrafa gilashi.
To Allah, Allah, Allah ya sa addu'an nan tawa da na yi ne ina jin ita ce ta karbu. Duk yadda aka yi.
Amin.
Ah. Malam barka dai. Yawwa. Sannunku, sannunku da zuwa. Sannunku da zuwa. Eh, malam daga ina haka a cikin tayyara babba fillai da cikin dare?
A lafiya kalau baba. Bismillah ka shiga ciki ka zauna.
Shiga ciki zauna. A haba yaro, kar ka mai da abin nan haka kawai sai shiga bakan mota. In shige ni kaɗai in zauna. Ai ba a yi haka ba.
Bismillah ba komai.
A shiga baba. Bai Allah ban shaida ki ba.
Dama na san ba za ka san ni ba.
Gaskiya ne.
Sunana Kilishin Gabas, yayin Abba Galadima.
Abba. Ai dama na sani. Na san dole ne Abba Galadima lalle ilala yadda nake ƙaunarsa. Dole ne ma sai ya mun na san ba zai banna haka ba. A matsayina na masoyinsa, na san dole sai ya aiko min da wani sako.
To wannan ba sako ba ne daga gare shi. Wannan zuwan kaina ne. Gurin ka na zo.
To wata daban wai an ce da ma guje ce wata ma. To ina jin ki hajiya.
Na zo ne in baka wani aiki. Idan har ka amince ka karɓi wannan aikin kuma za ka yi shi, to za ka iya kwana da tukwicin naira miliyan 20.
Miliyan 20 hajiya?
Kwarai kuwa, da ma sauran kyaututtukan da za su biyo baya wanda suka fi wannan.
Shi ko wani irin aiki ne irin ki daɗe?
An ce kai abokin uban Sumayya ne ko?
Kwarai kuwa.
Kuma kana iya shiga gidansa.
Kwarai da gaske, a duk sadda na ga dama kuwa.
To akan haka ne na ce zan baka wannan aikin.
To hajiya ya kike so a wannan aikin? Shi muraban kuke so a ɗauko muku shi a kawo muku inda yake, ko ku a'a ita Maimunan uwar ita Sumayya kuke so a kawo muku?
A'a, duk bai shafe su ba. So nake ka kashe min jaririn da Sumayya ta haifa.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya.
Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha wallahi tallahi maganinta da inganshi kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani. Daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Mijinki wanda ya ɗawainiya da ke, ya tsaya miki har kika kai matsayin da kike a yanzu, mijinki da ya zame miki tsani da kika hau.
Abin ya kai har da gori?
Ai ban fara ba, baki ma ji komai ba.
Ba a yarinyar da za ta zo har cikin gidan mahaifina kuma har harabar gidan mahaifina ta zo tana gaya min magana.
Ke, kamun bakinki da mijina nake.
Ban yi mamaki ba dan ka faɗi haka. Dama shi ɗan giya ai komai ma zai iya aikatawa.
Ina da buƙata a wajenki.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Rama wa kura aniyar ta ai ba laifi bane.
Me abin yi?
Gaskiya dai
Ni fa a jikina nake ji ni ce ajalin yarinyar nan.
Munafiki, sakarai, wawa, maci amana.
A'a Hajiya.
Ki dalla gafara munafuka.
Ke munafuka ce. Ba kya so na, ba ki ƙaunata. Na gode.
Kinga, wallahi ni ba abin da na sani, ban san komai ba.
Matata ce ta ɓata. To ya ta ɓata. Kanka kake ƙara tunawa asiri.
Ban yadda ba. Dole za mu ɗauki mataki a
Za mu kira mu gaya maka inda za ka je ka tsinci gawar matarka.
Kar ku kashe mu matata.
Wannan shine karo na farko da ka fara raba gurin kwanciya da ni.
Saboda ke ba matata bace.
Wallahi ni matarka ce.
Ni ina da hujja cewa wannan ba matata bace.
Wallahi ni matarsa ce. Yau shekarar mu 9 da aure. Muna da ɗaɗa namiji, muna kiran shi da suna Jiniyo.
Ba zan iya rayuwa yanzu babu kai ba.
To wai me Maryam ta ɗauke ni da har za ta kai ni kotu?
Fito gaban shari'a.
To Hajiya, me hujja?
Kai ne hujjata da na dogara da ita a gaban alƙali.
Me yasa mijinki ya zaɓi da ya mallaka ma ɗanki gida da kimanin miliyan 900 shi kaɗai?
Ina ganin bai kamata a ce mai tambaya ta yi wanda ake tambaya irin wannan tambayar ba.
Wannan tambayar bai saba doka ba.
Mutuncin mu zai zube a idon duniya.
Abin da kuke faɗa fa ba zai yiwu ba, sai dai idan Maryam ce ta mutu.
Akwai wuta akwai aljanna ga wanda ya aiki na gari ko akasin haka.
Mu za ki gaya maganar banza?
Ina so kotu ta yi la'akari ta ga cewa mai tambayar tana ƙoƙari ne ta tirsasa wadda take tambayar ta faɗa abin da
Godiya nake ya mai girma mai
To ai ko a nan baka da hujja akan duka abin da kake faɗa.
Ba a yi kotu don tursasawa ba, an yi kotu ne domin samun maslaha da kuma wanzar da zaman lafiya.
Lauyan masu ƙara ta gama magana ko za ta ci gaba?
Za mu tattara Nazir cewa mu kai shi a kotu. Saboda wannan laifin da ya aikata, hukuncin kisa ne a kansa.
Dan Allah ka taimake mu ka kai mahaifiyarmu asibiti.
Ki dai kawai kin ƙi sadaukar da kanki domin ki cece ta.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Jama'a ku kawo mun ɗauki, na shiga uku.
Wai ke ba za ki daina zagin mu a gidan nan ba?
Ka matsa min na ce.
Laifin me na maka da za ka ƙara aure?
To ya gaya miki sai an yi laifi ake ƙara aure?
Wallahi baka isa ka ƙara aure ba.
Kina da damar da zaki furta komai, amma wallahi baki da wata dama da zaki hana komai faruwa.